Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini. Na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Umma take cewa da Aisha Farida ta je wajen mijinta ta kwanta. Inda take cewa, "Umma, kora ta kike yi ne?" A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ba koraki nake ba Aisha Farida, na dai fi son ki je can ne, amma an ba kya so shikenan, sai ki kwanta a nan ɗin. Kaina a sunkuye na kwanta. Can kuma na ce mata ba komai. Har sai da na ji ta fara bacci, ni ma na miƙe tare da shafa turare a jikina na fita daga ɗakin. Murmushi ta yi bayan ta buɗe ido ta kalle ni, sannan ta ce, "Alhamdulillahi. Ubangiji, ina ƙara maka godiya da ka sa suka fahimci juna." Ina fita na haɗe da shi ya fito da kicin riƙe da kofin ruwa. Kallo na yayi sannan ya ce min, "Lafiya, ina zaki? Yaushe ka fara aikin jarida? Haɗuwa ta da ke mana." Ɗakin shi na nufa yana bi na a baya, ina shiga na ga magani. Ɗauka ne ina kallon roban magani na ce, "Baka da lafiya ne?" "To ya zaki yi ki sani Aisha, tunda ba kya tare da ni?" Wucewa ne na je na zauna. Na zauna ina kallon shi. "Ya aka yau kika zo, ko dai Umma ce ta takura miki zuwa nan?" "A'a, kawai gani ne ya kamata na zo din, shi yasa na zo. Idan za mu koma da Umma za mu tafi ko?" Oke ya faɗa min tare da mai da idanun shi kan laptop ɗin shi. Shiga cikin gadon ne tare da gyara kwanciyata. Ina son na yi bacci. Kashe laptop ɗin yayi tare da juyowa yana kallo na. Kashe wutar jikin gadon yayi. Shi ma ya zo ya kwanta. Ahmad, ina son Umma, idan na ga tana cikin damuwa sai na ji raina ya soso. Me yasa ba za ku gane girman arzikin da Allah ya yi muku ba ta sanadin Umma? Ita ɗin ba iya uwa ba ce, al'umma ce. Gaskiya da na haifi ɗana namiji a raba ni da shi, gwara na haifo yara mata dozin. Domin na yi imani da Allah ba za su wulaƙanta iyayen wasu ba, kamar yadda ban wulaƙanta Umma ba. Maza kan tsoro nake ji ka Allah ya bani irin yaran Umma. Tana son su amma ana ƙoƙarin raba su. Hannuna ya riƙo ba tare da ya ce komai ba. Ɗora ne da cewa, ba zan ce ka rabu da matar da ka san ba ta ƙaunar mahaifiyarka ba, amma yana da kyau ka fahimci al'amarin uwa ba abun wasa ba ne. Kar ka zata don yau kana ganin ta cikin farin ciki, ka kauda kai daga gaskiya. Sabida ku take lulluɓe bakin cikinta, amma kwata-kwata Umma ba ta tare da farin ciki. Dan kar ku gani ne take yin hakan. Umma tana cikin damuwa, amma saboda kar ta ɗaga muku hankali ne yasa take sharewa. Me yasa ba kwa ganin irin yanayin da take ciki ne? Ra'is, ranar da muka zo ka ɓata min rai, amma ganin Umma yasa ni manta da abin da kai min. Shiru na ina kallon shi ta cikin ɗan hasken da yake lekowa ta waje. Idan ba za ka damu ba, za ka iya saki na. Hannun shi na ji akan baki na yana rufe min baki, jikinsa yana wani irin rawa. Ki nemi kowace buƙata, insha Allah zan amsa miki. Amma ki rufa min asiri, ba zan taɓa sakin ki ba. Kallon shi ne tare da jin wani irin ɗaci a raina, don haka na tashi zan bar ɗakin. Jawo ni yayi ya ce, "Wai mene miki ne? Ba na son ka ne akan me? Haka kawai ba na son ka." Numfashi ya ja mai ƙarfi yana kallon yadda nake ƙoƙarin miƙewa ta ƙarfi. Cikin yanayin ƙarfi ya jawo ni ya maida ni tare da cewa, "Kar ki sake ki fita daga ɗakin nan. Zan miki rashin mutunci." Ba sai ka min rashin mutunci ba, zan kwana. Na koma na kwanta tare da juya mishi baya. Kwanciya yayi yana kallon yadda ta juya mishi baya, ya shiga tunanin maganganun da ya faffaɗa mata. Me zan yi da karuwa irin ki? Me zan yi da dattin da ta gama yawo a tsakanin maza? Matata Halima ta ishe ni. Shafa kanshi yana tuno kalaman shi a gare ta, ji yayi kamar ya nitse saboda kunya. Yau gashi shi yake binta yana tsananin santa. Sai gashi Allah ya juye komai, yanzu mahaukacin ƙaunar ta yake ji. Haka ya kwanta, da asuba suka yi sallah. Sau kuma komawa bacci. Sai da safiya ta yi tukunna ya miƙe. Tashi ta za ta bar ɗakin. Ya juyo ya ce, "Aisha Farida, ina zaki? Ki gaya min me yasa kike cewa na rabu da ke, mene miki? Idan baka manta ba, na gaya maka wata rana zaka yi fatan ci gaba da zama da ni, ina baka farin ciki. Zaka hana ni sakat, zaka sa ni a gaba. Zaka hana ni sakat.
A lokacin kuma babu wanda ya isa ya tilasta ni abin da ban yi niyya ba. Na haka dukkan abin da ka aikata zaka girbe shi. Girma da arziki zaka sake ni kafin su Umma su san mene yake faruwa a tsakaninmu. Aisha, ina son ki. To ni ba na son ka, dan Allah ki duba al'amarina, ina ƙaunar ki. Wani ma haka ne tunani zaka faɗa. Karuwa ya iska mai mu'amala da maza, to kuma yanzu me zaka yi da ita? Kiran suna na yi a hankali tare da rungume ni, na san na yi kuskure a baya. Me yasa ba za ki yi min hukunci tun lokacin ba sai yanzu? A lokacin idan na ce zan hukunta ka, ba zan huce ba. Shiga wanka ne na bar shi a nan tsaye, yana sakawa da warwarewa. Bayan mun gama abin da za mu yi, muka nufi Canada, inda Hajiya take, muka je muka gaishe ta. Sati ɗaya muka yi sannan muka dawo gida. Muna sauka na shiga kicin na fara aiki domin kicin ɗin kamar ba a taɓa yin komai a cikin shi ba. Bayan na gama tuwon shinkafa miyar taushe, na nufi ban ɗaki na wanka. Sannan na zo na shirya na kai wa Umma. A nan muka yi hira. Shi ya wuce ofis bai dawo ba sai dare. Yana shigowa na amshi jakar shi na kai mishi ɗakin shi na taimaka mishi ya wanka. Yana fitowa ya samu na ajiye mishi kayan shi. Ya gama sawa ya fito waje ya zauna a dining table na zuba mishi abinci. Har yanzu Halima bata dawo ba? Eh, bata dawo ba, na faɗa mishi ina zuba mishi ruwa. Kallon yatsun hannu na yi tare da cewa, wani me kike shafawa ne? Me ka gani? Na ga kin yi wani irin haske ne. Daidai shigowar Halima falon, kallon shi na yi don ban taɓa lura da hakan ba. Ka san ai zaman guri ɗaya ya sa hakan. Kai ma ba gashi kayi kiba ba har kana ƙoƙarin ajiye tumbi. Ji ne an fusgo ni tare da kai mun duka a ƙasan marata. Sosai take naushin marata da na ji ta kulle mun riƙe hannunta ne tare da durƙusawa ina jin saukar abu daga ƙasa na. Wallahi babu macen da ta isa ta haihu a cikin gidan nan sai na haihu tukunna. Wani irin kife ta yi da mari wanda sai da ta faɗi ƙasa ya shiga ƙwallo da ita. Ahmad, Umma ta daka mishi tsawa, ka duba halin da Aisha take ciki. Da sauri ya hango ni kwance ina murƙususu. Ga jini nan yana zuba. Kawar mahaukaci haka yayo kanta tare da ɗaukar ta suka fita da ita. Suna fita cikin kuka ta kira yayarta ta gaya mata. Bayan sun gama waya ta fita ita ma tare da ji a ranta ta gama da ita, ko da mutuwa ta yi babu abin da ya dame ta, don haka ita ma ta bar gidan. Tunda suka isa asibitin aka karɓe su, da alamu ciki ne yake ƙoƙarin fita. Na haka likitoci suka amse ta. Duk iya ƙoƙarin sa amma sai da ya fita. Da aka ga Umma da Ahmad neman faɗuwa yayi sai da Umma ta riƙe shi, idanuwansa sun yi jajir. Allah yana sane da kai kuma yana tare da kai, shine mai ji kuma shine mai gani. Da zai baka ya gaya maka ne ko ya yi shawara da kai ne? In dai kuwa baka san da shigar shi ba, to babu makawa sai ka amshi ragamar kaddara. Haka al'amarin yake, da yawa mutane ba san darajar kaddara ba, shi yasa suke ganin da abin da Allah ya ba su ya kuma karɓa kamar laifi ne, bayan kuma ba laifi ba ne. Ba na son ka kuma damuwa ko ɗaukar mataki akan haka. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri na tsawon shekaru da baka samu ba, sai yanzu ne da zai zama tashin hankali. Na haka babu wani abin da Allah zai jarabci mutum ba tare da ya bashi mafita ba. Ka yi haƙuri, ni ma ina son ganin ɗanka. Ga Khadija ta kusa haihuwa, insha Allah Ubangiji yana sane da kai. Mikewa suka yi lokacin da aka fito da ita, ta yi wani fayau da ita kamar ba ita ba. A hankali aka wuce da ita ɗakin da za ta zauna. Suka bi ta shi da Umma. Ranar kwana suka yi a cikin ɗakin domin babu wanda ya iya fita ya bar ta. Sannu kin ji, ungwasha ciwon cikin naki zai zo da sauƙi, ki yi haƙuri, kishiyarki ba ta da hankali, ki yi haƙuri kin ji. Gyaɗa mata kai ne sannan ta shiga haɗa min maganin, ta dama min a cikin madara. Insha Allahu Allah zai daidaita komai. Bawa bai sai ya cutar da ɗan uwansa ba sai da sanin Allah, insha Allahu hakan ba za ta kuma faruwa ba. Kallonta ne sannan ta rago kaina ta bani madarar da maganin na sha, sannan ta maida ni a kwance. A hankali take shafa kaina tana karanto min addu'o'i, sannan ta gyara min kwanciya kafin ta ce min, Badi'atul Nur ba ta nan ne, insha Allahu za ta zo, ni ma ina son zuwa birnin Kisra. Ban sani ba ko za ta dawo akan lokaci. Insha Allahu zan dawo akan lokaci, amma ki ce umman ku ta tsaya da addu'a sosai a kanki. Sannan ta tafi.
Ƙarfe 2 na rana na farka ina kallon ɗakin da tuno abin da ya faru. Lumshe idanuwa na ne tare da kallon Umma da take sallah. Allah sarki Umma, ina ganin yadda take ƙoƙari. Haka ta idar da sallah. Lokacin shi kuma ya shigo ɗakin. Ahmad, me ya same ni? Kin yi barin ciki ne na sati 2 da kwanaki ne. Babu komai, ku ta min addu'o'i, in ji inna wai ta ce. Wani irin ciwon mara ne ya murɗe ni, jini yana zuba kamar an buɗe famfo. Ahmad, kalli fa abin da yake zubowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya daga bargon, jini ne ke zuba har zuwa ƙasa. Da sauri ya fita tare da kiran likita. Haka suka rufe ni aka shiga neman hanyar da za a sayar da jinin. Na suma ya kai sau uku saboda jinin yana zuba ne sosai. Hankalinsu ya tashi. Nuhu ya kirawo ya gaya wa wani rana har dare ba a gano musabbabin zubar jinin ba. Don haka Umma ta kalle shi tare da buƙatar a maida ta gida. Tana isa ta samu an wanke jinin gidan. Don haka ta nufi ɗakinta ta duba jakarta tare da ɗauko Zamzam. Zama ta yi tare da karanto ayoyin waraka, sannan ta haɗa da abin da za ta haɗa ta nufi asibitin. Ta shiga ɗakin lokacin na farka. Bani ruwan ta yi na sha, sannan ta kalle ni yanda na koma wata iri kore-kore. Shafa fuska ta ta yi sannan ta ce min sannu kin ji? Lumshe idanuwa ne ina da yaƙinin Umma bata saka komai a bakinta ba. Sai wajen ƙarfe 9 ya kawo abincin, a lokacin ne ta ci. Shi ma dai ba wani kirki ta ci abincin ba. Washe gari jinin ya tsaya, sai dai kuma ciwon ciki wanda muke fatan shi ma ya tsaya nan da wani lokacin. Idan ka ga Ahmad sai ya baka tausayi domin ya damu sosai. Nuhu da Rukayya sun zo, ita ce ma ta ɗan daɗe saboda yaran suna hutu. Kwanan mu 5 aka sallame ni muka koma gida. Na ji sauƙi sosai domin Nuhu har Kaduna ya zo ya amsar min rubutu gidan Sharif Abba Zangina. Kuma alhamdulillahi ana kawo min na sha kuma ina ɗan jin daɗi a jikina. Sai dai ban san me yasa ba, bana son ganin Ahmad. Duk yanda zai kewa kyautata min bana son ganin shi. Idan ya nace kuwa to ko me zai ce bana ɗago ido na kalle shi. Na san koyar da kaina kenan har sai ya fita tukunna zan ɗago. Ni kaina ban san me yake damuna ba. A hankali yanayin ya fara bin jikina har muka samu tsawon wata 2 da ɓarina. Ko ɗakin shi bana son zuwa. Sai lokacin Halima ta dawo. Umma ce ta saka baki ya maida ita saboda yanda suke yawan zuwa roƙon a yi haƙuri. Tsakanina da ita babu magana ko shiga harkar wani, amma na yi alƙawarin sai na rama abin da ta yi min. Kamar Umma ta san da haka, ta saka ni a gaba tana nasiha da ban haƙuri kafin na barta da Allah domin na gaya mata gaskiya. Wallahi na haƙura amma ban yafe mata ba. Na gode sosai da kika yi min wannan alfarma. Zaman mu da Umma babu laifi domin ina son mata a cikin raina. Sai dai ita ma ta fahimci rashin jituwar mu tsakanina da Ahmad. Ta yi tambaya amma ina ce mata nake babu komai. Aisha ya yi miki laifi ne ko me ya miki? Ki faɗa min abin da ya miki. Umma bana son zama da shi ne, daurewa nake amma bana son alaka da shi. Da ta takura ni ta tambaya haka na faɗa mata. Lokacin da na faɗa idanuwa na suna zubar da ƙwalla. Ya yi miki laifi ko? Ta tambaye ni bayan ta riƙo hannuna. Tausayinta da halin da ta shiga daga faɗar haka ya sa ni na ji babu daɗi. A hankali na miƙe tare da barin ɗakin. Tun da na shiga ɗakina nake kuka har ya same ni a ɗakin ina zaune. Zama yana kallon yanda nake a takure. Hoti, me ne miki ne da kike son rabuwa da ni? Na zata duk abin da ne miki ne, kuma na baki haƙuri, amma kuma kin ki haƙura. Dan Allah ki yi haƙuri, Allah ya wuce zuciyarki. Ahmad, ba kai mun komai ba, kawai so nake na yi nesa da kai. Bana son zama da kai, bana son ganin ka, bana son jin maganar ka. Ji nake kamar na mutu, ko kuma kai ma na kashe ka, haka nake ji. Na faɗa ina kallon gefe saboda yanda nake ji, saboda kulanin da ya. Wani irin bugawa gaban shi yake kamar zai faɗo ya kura mata ido, ganin ba ta kallon ko gefen da yake. Haurowa gadon ya tare da riƙo hannuna. Na san ni ne da laifi amma ban zata laifin ya kai haka ba, ki yi haƙuri. Rintsa idanuwa na ne tare da janye hannuna a cikin nashi. Ka fita a ɗakin nan, bana son ganin ka, ka fita na ce, na faɗa mishi cikin daka mishi tsawa ina nuna mishi hanya. Daga shi har Umma sun zata abin wasa ne, sai gashi a cikin wata 3 na haukacewa nake yi. Dan bana son ganin shi, bana son magana da shi, kullum ina kulla a ɗakina, bana magana da kowa.
Shiru suka yi shi da Nuhu, sannan Nuhu ya ce mishi, ko za mu kai ta gurin Sharif Abba ne? Oke, to bari na shirya ta. Ya shigo ɗakin ya same ni zaune. Na kifa kaina akan gwiwata saboda kwata-kwata yadda nake jin zuciyata babu daɗi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.